الله عليه وآله وسلم لهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A hudubar mu ta yau insha Allah tana magana akan cewa babu wani da aka yi maɗa'a a bi shi dole in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ɗaya babu zaɓi ga duk abin da ya zo da shi. Duk abin da ya zo da shi addini ne, kuma ba a samun addini cikin wani shi. Shi yasa ayoyi da yawa na Alƙur'ani suka yi bayani akan wannan. Jama'ar musulmi, da Allah ya haramta, to wanda ya yi haka ya riƙi malamai da sarakuna da shugabanni matsayin alloli gare shi, ya riƙe shi iyayen gidan shi, wanda Allah ɗaya ne ya kamata a yi ma wannan riko kuma da bayan Allah. Wannan kuma Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗi haka cikin littafin shi. Allah Maɗaukaki ya ce sun riƙi malamansu na Yahudawa da malamansu na Nasara na Kiristoci, sun riƙe shi uwayen gida alloli gare su koma da bayan Allah. Haka kuma sun ka riƙi Masihu Isa ɗan Maryam, shi ma sun riƙe shi abin bauta koma da bayan Allah. Alhalin ba a hore su da wani abu ba sai da cewa su bauta ma Allah abin bauta guda. Shi kawai a abin da aka ba su umarni da shi, su bauta ma Allah guda, shi kaɗai, wanda babu wani abin bauta in ba shi ba, subhanahu amma shirku. Abdullahi ɗan Abbas, Allah da shi, tarjumanul Qur'an, wanda ya samu addu'a ta musamman daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi mai addu'a Allah ya bashi ilimi ya sanar da shi Alƙur'ani. Saboda wata hidima da ya yi manzon Allah ya ji daɗinta, ya ce Allah, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wila. Allah ka ba ɗan Abbas ilimin addini, ka sanar da shi ta'awilin Alƙur'ani, fasara Alƙur'ani. Don haka ake mishi laƙabi da tarjumanul Qur'an, fassara Alƙur'ani, shi a tarjama Alƙur'ani. To Abdullahi ɗan Abbas daga cikin Abdullahi guda huɗu, manyan sahabban, mallaman sahabban annabi guda huɗu, Abdullahi ɗan Umar, Abdullahi ɗan Mas'ud, Abdullahi ɗan Amr bin al-As, Abdullahi bin Abbas, arba'atul abadila. Abdullahi bin Abbas yana cikin su, yana cikin manya-manyan mallaman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa yayi kusa a yo muku ruwan duwar watsu daga sama, yana kusa a jeho ku da duwar watsu daga sama. Yushiku an tunzila alaikum, yushiku an tunzila alaikum hijaratun min sama, aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Yace yana kusa, ba abin da an nesa gare ku ba ne, a sabkar maku da duwar watsu daga sama, a yo muku ruwan duwatsu daga sama. Me yasa? Yace ina ce muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. Annabi ya ce nika ce muku, kuku kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. Yan uwa musulmi, ku dubi matsayin Abubakar da Umar. Magana suna da kima ko ba ta da? Suna da daraja a wurin annabi ko ba su da? Suna da daraja a sahabban manzo Allah ko ba su da? Suna da daraja a wurin duk musulmin duniya. Abubakar da Umar su ne kan gaba.
Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su akan gaba. Abubakar shine mafihicin mutane baya ga annabawa. Da an hidda annabi cikin al'ummar annabi, to Abubakar shine mafihicinsu. Amma Abdullahi ɗan Abbas ya ce yana kusa a sabkar maku da duwar watsu daga sama, a yo muku ruwan duwatsu. Ruwan duwatsu ruwan rahama ne ko ruwan azaba ne? Wanda Allah ya yarda da shi yake wa rahama, shi zai saukan ma ruwan duwatsu. Ai ko mutanen Annabi Lutu da an kayo musu ruwan duwatsu, don Allah ya hushi da su ne, ashe alama hushin Allah ce. Kenan mi Abdullahi Abbas yake son, Abdullahi bin Abbas yake son ida mana sako cewa fa Allah na hushi da mutumin da za a ce ma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ya ce Abubakar da Umar sun ce, bale wanda abba ya gare su. Ashe kenan Allah na hushi da wanda aka cewa manzon Allah ya ce, ya ce wani ya ce. Shi amana. Duk wanda aka ce ma manzon Allah ya ce, ya ce wani ya ce, to wannan ya ja hushin Allah. Allah na hushi da mai haka nan. Hushin da ya kai matuƙa, wanda mutanen da Allah zai wa azaba ya kawa azaba ɗaya ke wa ruwan duwatsu. Irin mutanen Annabi Lutu alaihi salam bayan an juye ƙasa da su. Yushiku an tunzala alaikum hijaratu minas sama, aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa taquluna qala Abu Bakarin wa Umar. Yace yayi kusa, yana kusa a sabkar maku da ruwan duwar watsu daga sama. Wa a sama wanda zai yi ruwan duwatsu? Wannan ya tabbatar da Allah yana sama da sauran hadisai da sauran ayoyi. Allah yana sama, ko mushriki bai so, ko ɗan al'ada bai so, Allah yana sama. Allah yi muku ruwan duwatsu daga sama. Ina ce muku Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ku ko kuna ce mini Abubakar ya ce, Umar ya ce. Yanzu da Abubakar da Umar su ake daidaita darajar su da Allah da Annabi? In ce muku manzon Allah ya ce, ku ce Abubakar Umar ya sun ce. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ku ce ƙala Abubakar wa Umar. Kai a wajen musulmi na ƙwarai, da an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ƙare magana. Duk maganar da ake da an kai ga ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to an wa musulmi burki. Bai ɗagawa, bai ƙarawa gaba, bai cewa ina ganin kaza. Mi kaka gani kai da an makaho? Aka ce manzo Allah ya ce, manzo Allah ka gani ya ce. Kai da an makaho kuma mi an mace ka, mi abin cewa ka kai makaho dip, wanda baka san shari'a ba sai da manzo Allah zo da ita. Ka san abin da addini? Ka san wani abu da addini ba da an ka aiko annabi ba? ولقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Ai duk sahabban da an ka aiko annabi cikin su batattu ne kamin a aiko annabi. Ai cikin bata suke. Bale kai yanzu a ce maka manzon Allah ya ce, wai ka ce kana gani. Ai da cewa kana ganin nan kamata ya kawai ai alkwata da kai, ai ƙwallo da kai, a shure ka, ka tuma ka faɗi sama, ka dursune da hanci. Manzo Allah awarinka, manzo Allah an ka ce kuma ka kawo wani. To lalacewa ƙari da ƙaran lalacewa, wani in an ka ce mai manzo Allah ya ce, ba ma Abubakar da Umar ɗin zai kawo ba. To ai mun karanta cikin Risala, mun karanta cikin Izziya saɓanin haka. Don haka mun ɗauki Risala, mun ɗauki Izziya. Wani mallami haɗibi ne fa, imami ne na Juma'a fa, aka zo ɗaurin aure, aka yi maganar sadaki, abinda bai kai rubu dinar ba ana sadaki da shi, ya ce ba a yi.
Wani ahlus sunna ya kawo mai hadisai, ya ce duk waɗannan hadisai da kuka magana mun san su, amma ba mu barin mazhaban mu ta Malikiya. Kaga ɗebabbe albarka. Allah ɗebe albarka ga duk wanda za a ce manzo Allah ya ce, wani mutum ya ce. Wai ba ku bari mazhaban ku ta Malikiya? Mazhaban Malikiya wa aiko maka ita? Wani na aiko ma Maliki? Abin karo dai na farko muna tambayar ka, shin Malik manin lazi arsalahu ilaika? Wa ya aiko ma shi? Kamin ka ce ya ce, wa aiko ma shi? Shin shi mai risalan nan ko Imamu Maliki shine ya ce ku bi ni ku bar Annabi? Shi ya ce? To in dai ba shi Maliki din ya ce ku bar Annabi ku bi ni ba, to kaga kai batan bakatata, batan bakatanta ko baka ga Allah, baka ga Annabi, baka ga hammada, baka ga hammada, baka ga hamma, baka ga hammada, kai biyu babu. Hasili abinda Imamu Maliki ya faɗa da bakin shi, ai da bakin shi ya faɗa, yake cewa inna ma ana basharun ukhti wa usibu, fanzuru fi ra'yi, fanzuru fi ra'yi, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fakhuduhu, wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna fatrukuhu. In ji Imamu Malikin da baki nai. Kai dan Malikiya, ga ta Malikin wadda ta hito ga bakin shi, to da ta Maliki da ta hito daga baki nai da taka wacce ta yi? Shi Maliki da baki ne buɗe baki yace inna ma ana basharun, ni mutum ne, uqti'u, ina kure, wa asu uqti'u wa usib, wata rana in yi kure, wata rana in yi daidai. Kai ko in an ka ce Maliki ya yi kure, ganin kakai kamar sama ta faɗo, saboda baka alje shi matsayin shi ba. Shi ya haɗe da baki ne yana kure, kai ko ka ce bai kure, ka ce sai dai a aji maganar manzon Allah a ɗauta shi, saboda lalaci da ya kai maka inda ya kai maka, saboda komawa baya, saboda ƙasƙanci, kai yadda a aji maganar manzon Allah a ɗauki ta Maliki. Ka yadda da wannan? Ya ce fanzuru fi ra'ayi, ku tsaya ku yi nazari ga duk wani abu wanda a ra'ayina wanda na rubuta ko ni yi fatawa da shi ko niki a kan shi, to ku tsaya ku yi nazari tukuna. Kun ga ba abin Imam Maliki ido ruhe ko? Kamar yadda ba abin kowa ido ruhe in ba manzon Allah ba. Manzon Allah kan ruhe idon ka bi shi dai, in yace riƙe, amma shi dai haka nan. Abinda aka nema gare ka, ka dai nemi bayani wajen waɗanda in hadisi ya zo maka, to ka nemi bayani ne wajen mallaman da sun kasan shi, a san da cewa wannan hadisin na ka yi aiki da shi ba son ranka ba, don sai ka samu fassarar magabata waɗanda sun ka sani. Aiki da Qur'ani da hadisi bai iza. In malam Shek Abubakar Mahmudu Gumi ce sai an bi fassarar malaman harko magabata, sai an bi fassarar su. Saboda haka in Imamu Maliki ya faɗi haka cewa yana kure yana sawaba, kuma ku ji adalcin Imam Maliki, me ya fara faɗi? Kuren ya fara faɗi, ukhti wa usibu, ina kure ina sawaba, wata ran daidai, wata ran in yi kure, kuma kure ya fara faɗi don ya gabata ga rayuwarka ka san da cewa shi mutum ne mai kure. Fanzuru fi ra'ayi, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fatruku fakhuzuhu. In abun ne faɗi ra'ayina, fahimta ta, in ta yi daidai da alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi, Imam Malik ya ce fakhuzuhu, ku riƙe shi. To Sheikh Usman ibn Fodio, Allah mai rahama, yace duk wanda ya aiki da wata aya ko Qur'ani ko wani hadisi na Annabi, to ba mazhaba kowa ya bi ba. Don dawowa da shi a ce mazhaba wani na rage mai daraja ne. In ga hadisi ingantacce daga Annabi, kace kai dan mazhaba wani kake, mazhaban nan, to ka mai da hadisin baya kenan. Saboda mazahibu din ga duk bid'o'i da duk mazahibu duk bid'o'i na, kuma su ne mazahibi su a ummul khaba'is wajen raba kawunan mutane. Kamin wasu ɗariƙoƙi su taho da wasu ƙungiyoyi, To abin da ya fara raba kan musulmi shine mazhabobi, mazahib. Tunda an kai saboda mazhabanci, masallaci guda limammai huɗu ka sallah ciki. Masallaci guda limamin Malikiya in ya zo ya tadda sallah, ‘yan Shafi'iya in sun zo ba su bi ne, ‘yan Hanafiya in sun zo ba su bi ne, ‘yan Hambaliya ba su bi ne. Sai ya ƙare sallah ta da shi da ‘yan Malikiya, su ko suna nan suna jira. Sannan kila ‘yan Hanafiya sun ka riga su ma su shiga, limamin Hanafiya ya shiga ya ba da sallah. In wani ya taho in ba ɗan Hanafiya ba ne, sai dai ya tsaye gehe, su tattari gehe. Wa ka ba da sallah? Limamin Hanafiya na, sai shi tsaya gehe kamar shi ba musulmi ba ne. Sai ya gama sallah shi da ‘yan Hanafiya sun bido, na Hambaliya yana nan yana jira da shi da jama'a ta ‘yan Hambaliya. Limamin Hambaliya ya shiga, in limamin Shafi'iyya, in Shafi'awa sun ka zo, wa ka ba da sallah? Aka ce dan Hambaliya ne, sai su ja ba su riƙe, su yi zaune su jira sai ya gama da shi da Hambalawa irin shi, sannan limamin Shafi'iyya ya shiga da shi da Shafi'awa irin shi. Sallah huɗu, kowace sallah limami huɗu. Shin wanga rabo kanun musulmi na ko rabo kanun musulmi? Mi kawo shi? Mazhabobi. Duk kamin a fara ɗariƙoƙi da ƙungiyoyi, mazhabobi sun kawo raba kan jama'a. Saboda haka mazhabin nan da kuke gani sharri ne. Ni ɗan mazhabin kaza na, sharri ne. Shi yasa yana daga cikin tahiyyar mu babu mazhaba ko guda. Sadda an ga yau mutum mana ga yaciya, wace mazhaba kuke? Muke babu wata mazhaba mu sai abin da annabi yake akai. Kuna da magabata? Eh, Abubakar da Umar, ba mu san mazhabar su ba, don haka akan su muke. Yace to za ku yi wayan magana, za ku muna ko da wayan magana, don in za ka yi mana magana da ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi an mabugan mu. In ba ka da ita, ja baya. In ba ka da ƙala Allahu, ƙala Rasulullah, ƙala sahaba, to yi baya, ba abokin magana mu kake ba. Sai mu dube ka matsayin bola. Karace muna qala Abdurrahman al-Akhdari, qala Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Kai, ba magana ta haka ba, ko hara magana ba mu. Ai yaya ta haka yanzu? Kai tsaya kai magana, kawo qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan za mu saurara maka. Ka kawo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kawo kuma isnadi, kuma mu ji ingancin isnadin, sannan mu yi magana da kai. Don haka Abdullahi da Abbas ce yana kusa a yau muku ruwan duwatsu daga sama. Ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. Imamu Malik ya ce duk abin da na faɗi wanda ya daidai da Qur'ani da hadisi ku riƙa, wanda ya saba mu Qur'ani da hadisi ku aje. Fanzuru fi ra'ayi, fa kullu ma wafaqa al-kitaba was sunna fa khudhu, wa kullu ma lam yuwafiq al-kitaba was sunna fatruku. Abinda ni faɗa in bai daidai da Qur'ani da hadisi ba, ku bar shi. Imam Maliki yayi adalci ko bai ba? Dama imamin sunna ne, Allah ya mishi rahama. Imamu Maliki kamar sauran a'imma ne, yadda ainihin Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Abdul Hanbali, Imamu Malik, waɗannan duk imammai ne na sunna, duk mun yarda da su, kuma duk muna roƙon musu rahama Allah, amma babu wanda muka bi cikin kure cikinsu. Kowa ba mu bi in magana ta bai ta daidai da ta Allah da ta manzon Allah. Kuma ina mun ka samu wannan? Daga gare su mun ka samu, su da bakinsu: idza sahhal hadithu fa huwa mazhabi. To in hadisi ya inganta, shi an mazhabi na. Ba ka da inda Imam Malik ya ce ga mazhabin shi. Allah ji wani malami cikin dattijan malamai magabata, wani ya ce mazhabin ga da kuka gani na Imam Maliki daidai yake da jami'ar ga ta Usman dan Fodiyo. Ya ce Usman bin Fodiyo ya san an yi ta? Ce a Baya gare da lokaci mai tsawo aka yi jami'a gaba ɗaya kamin ma a sa mata sunan shi. Ita kanta jami'ar daga baya gare shi aka yi, kuma da lokaci mai tsawo. Sai ce yanzu duk shegantakar da ka gudana cikin jami'an nan duk daga Shehu Usmanu za a jingina ta. Yanzu matan nan da ka taya tsirara, duk ra'ayin Shehu na. To haka duk kwamacalar da an kwaso an ka tura cikin mazhabin Maliki ba ra'ayin Maliki ba ne ba. Maliki bai san da su ba ma. Baya gare shi an kirkiro ake ga mazhabin Maliki. Don haka bai san da su ba, kamar yadda Sheikh Usman bai san da jami'a Usman bin Fodiyo ba, bai san da shegantakokin da aka yi ciki ba, haka Sheikh Imam Maliki bai san yaye yayen da aka yi an ka cusa cikin mazhabin Imam Maliki, bai san da su ba. Imam Maliki bai da mazhaba in ba hadisin manzon Allah ba, shi an mazhabin shi. Don haka in kace baka da wani mazhabi kai daidai. Sheikh Usman bin Fodiyo ya faɗa, yace da mutane za su bar magana kowa su riƙe ta Allah da ta Annabi, babu wanda ya isa ta musu lahi duniya da lahira, in ji Shehu Usmanu. Da za su bar magana kowa su riƙe ta Allah da ta Annabi, ba mai sa musu lahi duniya da lahira. Qur'ani da hadisi abba isaka, wanda Qur'ani da hadisi ba su isa ba to ya bi abin da yake nema, mu sun ishe mu. Kuma in za ka yi magana da su, da su za da mu, to da su za ka yi magana. Su ayyaren mu su mun ka sa gaba, duk abin da ba su ba yaye yaye ne. Wai shi Abdullahi dan Abbas da ya faɗi wannan magana, me yasa ya faɗe ta? Kun san abin da yasa ya faɗe ta? Abin da ya faɗe ta, wato wani ya ce mishi, ai Abubakar da Umar, Allah da su, ba su da ra'ayin yin tamattu'i da aikin haji. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, yin umra a ƙare a yi halicci kamin a yi harama da hajji. To suka ce ai Abubakar da Umar ba su da wannan ra'ayi. Magana ta razanar da Abdullahi ɗan Abbas, don shida cewa wai su Abubakar da Umar suna ganin cewa hajji ifradi shi yahi, in ji wanda ka magana da shi Abdullahi ɗan Abbas ne. To sai shi Imam, sai Abdullahi ɗan Abbas zai faɗi waccan magana, yace musu: ala yushiku an tunzira alaikum hijaratu min as-sama, aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Imam Maliki shi ko Abdullahi dan Abbas yana ganin cewa yin tamattu'i da haji matsayin kuma wajibi yake, ba wai ifradi ba, yin tamattu'i da haji matsayin wajibi shi Abdullahi dan Abbas yake ganin shi. A fahimta Abdullahi dan Abbas. Ga Imam Maliki da kanshi, Allah mai rahama. Imam Maliki yake cewa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi illa sahib hadha al-qabr, annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba ɗaya daga cikin mu, ma minna, cikin mu musuwa kenan, ‘'yan tasha ko ‘'yan ganoma ko kafintoci ko magina ko masassaƙa ko zuwa ne ko makera. Wa ma minna, ba ɗaya daga cikinmu, musuwa kenan, malamai. Ba ɗaya daga cikinmu mu malama addini illa radun, wace yana mai raddi, kowa na raddi, amma raddi kashi biyu yake. Akwai arraddul ilmi, shi ake so a yi, ba cin mutunci ba, raddul ilmi. Mutum ka kawo hujjojin mutum ka ɓata su, ka kawo hujjojin da sun ka ɓata nashi, shi aka ce ma arraddul ilmi. Abin da ya dogara gare shi gashi to bai inganta ba, amma ga abin da ya inganta wanda ya doge nashi. To Imam Malik ya ce ba ɗaya daga cikin muhace yana mai yin raddi, wa mardudun alaihi, kuma kowa ana maraddi.
Kowa na faɗi a ce ba haka take ba. Kowa. Kamo ko tun daga Imam Maliki har zuwa yau. A shaida za a ga wata a ce Annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, sai wani ya ce a azumi ina da fahimta a bar shi har gobe ko sai jibi saboda ba a haihi watan ba. Mardudun alaihi, sai a mai raddi. Da mi za a yi mai raddi? Da magana Annabi. Shi Annabi cewa ya yi sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, kai ko ka ce haifa wata ba ba. To ina ruwanmu da haihuwa wata? Ai Annabi ba cewa ya sumu li ijadil hilali ko kuma li iladil hilali ko li waladihi ba. Annabi bai ambaci haihuwar wata ba. Me ya ambata? Ru'uya. To ana samun ru'uya mu aje mu bi magana ka kai dolo takwali ka shige. Wallahi babu wani ƙato da zai shige cikin alkyabba yayi mana magana mu saba ma Annabi mu bi shi, babu shi wallahi, babu shi. Ka shige cikin alkyabba kawai ka rinka ba da umarni, kuma mun san ko a hadari baka iya ba, amma kai ka babu umarni mu karanta Bukhari, mu karanta Muslim, mu karanta Abu Dawud, mu karanta Sunan Sai, mu komo wanda bai iya hadari bai rinka babu umarni, bai san addini ba. Don ɗaya lalaci, in mun ka haka nan wallahi mun lalace yayi. Makaho ya ja masu ido. Yaushe makaho ka jan masu ido? Shi halakar da su. Baka san addini ba, bari addini wuri ne. Mu da muke karatun addini, ka bar mu mu yi magana. In ko kana da malaman da ganin ba haka muke ba, mun sha faɗi, ka tara mu da malaman yanzu su ɗauki kablasan yini guda mu ya su mu kahirtar da su. Kai ba mu ma ba kahirtar da su ba, su za su kahirta kansu. Kai yadda ka tara mu da su in ba su ɗauki kahirci da kansu ba, mu kawo musu magana Allah da ta Annabi, su kawo mana ta wani. To in an kawo magana Allah, an kawo ta Annabi, ka kawo ta wani kana ganin ta hita, wa addaidai ya kahirta ka? Kai addaidai ka kahirta kanka kamin kowa ya kahirta ka. Don haka in yana so ya haɗa mu, mun sha dai kira, mun sha kira, gajiya na haɗa mu yayi. Mun sha kira cewa mallaman nan yan wuru-wuru, mallaman nan yan cuwa-cuwa, malaman nan makwaɗaita, malaman fada shi, in dai suna iya hihikawa, to ya ba su shawara ko ya ba su umarni cewa rana kaza za a haɗu hilin sukuwa da malaman nan daga cewa a yi azumi ko ban ce a yi ba, ku kare ni, ku ba su hujja. Allah sa ya yi haka nan. Bai san raunan ɗaya na ba, babu komi cikinsu. Raunan ɗaya ne. Don haka Imamu Malik ya ce ba ɗai daga cikin mu face yana mai yin raddi, kuma ana mai raddi, kowa ana mai raddi. In mun faɗi ba daidai ba, a yi muna raddi, kowa ana wa raddi. Amma kuma gakka koma can gehe kai raddin ka kai kadai. Mu abin da muka so, ka kira mu a zo a zauna, ka faɗi abin da muka yi ba daidai ba, mu mu kawo hujjar mu. Abin da muka so a yi kenan. Ga sunan 'yan cuwa-cuwa, ga sunan 'yan cuwa-cuwa, muna ganin su, mun san su. Ba addini ne manufarsu ba, cuwa-cuwa su manufarsu. Kowa ya rungume wata matsala ta addini, ba wai addini ya kallo ba, mi zai sa aljihu ne shi yake kallo. An san su mallan wane da dukkan gane su, to abin sa aljihu suka bi da kowa ya san su waɗanda haka na. Abin sawa aljihu shikenan, abin sawa talle a dafa. To kai yanzu mallamin addini mai wa'azi, limami mai khuɗuba, mai karantar da mutane addini, a ce ya zauna ba sana'a fari ba ta baki, ka san ko za a yi gaskiya? Ana sa ran a yi gaskiya? Kuma ba shi a aibi ba babba ba, aibi na, amma ba shi a babban aibi ba. Da kai yi zaman ka kace baka sana'a fari baka ta baki, to ka ɗaukan makanka rayuwa irin ta talakawa sai ka huta.
Ba ka sana'a fari, ba ka ta baki, kuma ba ka iya rayuwa irin ta talaka. Ashe wahala ko ta same ka. Ba dai dole sai ka sa riga irin ta gwamna ba, sai ka hau mota irin ta gwamna, sai ka shiga babban gida, sai gidanka an ci da daɗi kullun, kuma babu sana'a fari ba ta baki. Wallahi ka san kai kanka adalci ba. Abu biyu ne dole sai an same su, sana'a da ƙana'a. Mallami ka samu sana'a, kuma mallami ka zama mai ƙana'a. Don ba dukiyar tara ta shine matsala ba, ba wadata, ba yawan dukiya ba. Laisal gina an kasaratil ardi, walakin gina ginan nafsi. Ai ba tara kaya ba an wadata ba. Tara kaya, kana da gida kaza, kana da gida Kaduna, kana da gida Abuja, kana da gida Dubai, kana da gida ina, kana da gida ina, kana da kamfani kaza, kana da kamfani kaza, kana da kaza, kana da kaza. Annabi ya ce ba nan wadatar take ba. Ai ba shi an wadata ba. Walakin gina ginan nafsi, wadatuwar zuciya ita an wadata, ƙana'a ita an wadata. In Allah ya baka kada, ashe sa annabi ya ce wanda duk ya wayi gari walahu qutu yawmihi, yana da abincin yinin shi na yau, ya kasance aminan fi sirbihi, yana aminci cikin jama'a ta lafiya lau, kuma yana da abinci yau, fa ka annama hizal lahu dunya bi hadafiriha. Ai annabi ya ce kamar an tara mai duniya ne baki ɗayanta, kamar shi da duniya baki ɗaya. Ba dai kana da abincin yau ba, gobe ta Allah da ka nema. Kana da na yau, to ka nemi na gobe. Ashe kaga ba yawan dukiya an wadata ba. In kana da kaɗan kuma ka wadatar da zuciyarka da kaɗan, sai Allah ya wadatar da kai. Ka kwan lahiya lau, ka tashi lafiya, ba ka da wani tunani. Amma ka ɗaukan ma kanka rayuwa irin wadda ba ta talakawa ba, kuma ba ka da hanyar neman abin da za ka yi wannan rayuwar da shi. Ka ɗoro ma kanka wahala ko baka ɗoro ba? To abin da ka wahalar da mallamai da yawa kenan, wahalar mallamai kenan yau. Shi sa kaga mallami in an tashi bai wannan office, bai wannan office. Yadda area boys ka zuwa su taru office ɗin ɗan siyasa suna jira ne, haka mallamin addini ka zuwa ya taru wurin ɗan siyasa yana jira ne da wata doguwar tasbaha ta hauka, yana kwal kwal kwal, kada ba san wanda ya kawo tasbihi ba. Tasbihin ko na honorable ne ko na Allah na ba mu sani ba. Kwal kwal kwal, garka honorable daɗa shi kaka tasbihin kowa ba mu sani ba. A to baka tsaya gidanka, ka tsaya gidanka. In kana da sana'ar gida, tsaya gidanka kai. In ba ka da sana'ar gida, ɗauki kayan sana'a ka ko waɗanne iri, duk wadda kaka iya yi, ɗauki kai. Babu sana'ar da aka cewa ga mallami kaskanci ce ka. Abinda aka kaskanci ga mallami, roƙo. Roƙo shi a kaskanci ga mallami. Don roƙo cikin sana'o'i, miyagun sana'o'i, ta farko dai ina ganin sata ko? Sata. Ta biyu raraka. Roƙo. Roƙo mugunya sana'a ce, sata ɗaya ta yi da muni. A aje ya ɗauke shi ɗaya ya muni, bisa ga cewa kullum yana garaken mutane wurin roƙo. Kuma ba ku san roƙo ba, kullum ƙara darajar mutum faɗuwa take yi. Don wanda kaka zuwa wuri ne ya baka 100,000, in ka yi zuwa biyu yana baka 100,000, gobe in ka zo in ka koma 50,000 zai baka. In an ka ɗauki kwana 4 kana zuwa, ana ce mallam wani na, sai a ce kai yaro sai ta yace bai nan, ko ya yi bacci. Daɗa zama za kai kai ta jira ne har da ya tashi daga bacci ko ta ya za kai. Allah ɗaya kaka roƙo kullum ka roƙa ya baka. Allah ɗaya haka nan. Shi kan bi ɗaya ya kai mai roƙon shi, amma mutum gudu ya kai daga mai roƙo ne, al'adar mutum. Amma Allah shi bi ɗan mai roƙo ya kai.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni in karɓa muku. Eh? Ku roƙe ni in karɓa muku. Kaga Allah bi dai yake mai addu'a ya karɓa mai, ya biya mai buƙatar shi. Don Allah yana da abin ba kowa. Da dun na farko, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin, su tsaya wuri guda, kowa ya roƙi buƙatar shi, da mutane da aljannu, tun farko har ƙarshe, kowa ya ce ya cika gaba ne. Wanda in ka ga babban mota ta biyo, Allah goma irin waɗanga. To kowa ya cika baki ne bakin abin da ya kaso, kuma Allah ya bashi. Allah ya ce ma na ƙasa zalika mimma indi shay'un, ai bai rage min mulki na komi, kamar ban basuwa ba ne, face kamar yadda in an ka shirgar da allura cikin ruwa take rage ruwan, in tana ragewa gulbi ba, kun san bai rage an shigar da allura ciki. To duk abin da abin wurin Allah, ko ya ba kowa, kuma kowa ya cika gaba ne ya faɗi abin da ya kaso, duk Allah ya ba kowa, bai rage wurin Allah mulkin, bai rage ma Allah komi. To ga wanda ka bi ɗakka roƙe shi ya baka, kana tahiya wajen wanda ka gudun ka, wanda aka cewa in an cewa na a ce kwana ya kai. Ga Allah da bai kwana bai an gaje, la ta'khudhuhu sunatun wala nawm. Kai butulci na haka ba kaga wai Allah bai ishe ka ba. Duk abin da aka yi don Allah ya biya haka, kaga Allah bai isa ba. Sai ka tafi garkan mallam wane, Alhaji wane, ka zubar da mutuncinka, ka zubar da mutuncin addini. Yan uwan musulmi, alhamdulillah, matasan gada a gare mu, wallahi kullun cikin addu'a muka yi masu. Yadda muka ga wasu sun karkace zuwa ga duniya, muna roƙon Allah ga ya karkatar da mu su zuwa ga duniya. Allah ya riƙe muna su da riƙewar shi, ya kahe muna dugadugansu da kahewar shi, ya tabbatar da su akan sunna da tabbatarwar shi. Allah ka sa ga su yi talalabiya yadda wasu sun kai talalabiya zuwa ga duniya. In Allah ya tsayar da mu su haka, to wallahi mun yi nasara, mun yi arziki. Kun san ni, alhamdulillah, ina da abin da ba alfahari, amma Allah ya yi min baiwa da shi. Baiwar da Allah ya min, tafiyar ga tun sadda aka fara ta ba a taɓa jin kunya ba.
Allahu Akbar.
Wannan aikin Allah ne. Sai wasu sun hito sun yi ƙarfi, suna ganin kamar in sun darje tare da mutane za su taya, sai su darje sai amince da su gaba ɗaya, sai ai kamar ba a yi su ba, don suna ganin su attahiyar da sun darje sai kowa ya tabbatun su. Wannan baiwa Allah ta da muke gode ma Allah a kanta. Kuma wanga lokaci Allah shi ya yi ajiyar mu zuwa ga wanga lokaci da yaka son ainihin ya hitar da mu cikin shi. Ajiya Allah ta fa, wagga ajiya ce ta Allah. Ko wani lokaci da abin da Allah ya aje mai. To wanga lokaci Allah ya aje mu wanga lokaci mu sai yanzu ya kaddari mu zo. Lokacin da in ba da samun irin masu da'awa irin wagga ba, da mutane sun lalata addinin. Kamar yadda Allah ya yi ajiyar Sheikh Usmanu a lokacin shi, ya yi ajiyar su Muhammad bin Abdul Wahhab a lokacin su, su Sheikhul Islam bin Taymiyyah, su Imam Malik da sauransu. Kowane lokaci Allah ya aje mai mutanen da su zai yi amfani da su wajen gwagwarmaya addini. To Allah ya aje mu wanga lokaci kuma ya kawo mu wanga lokacin. Wanga lokacin an kai ma ajiyan mu. Ba mu mun ka aje kanmu zuwa wanga lokaci ba, Allah ya yi ajiyan mu don wanga lokacin, don ya san mutanen wanga lokaci wallahi sai da wuta. Ba na alallaba ba ne ba. Kuma lokaci ne na 'yan cuwa-cuwa, kamar yadda annabi ya faɗa ne, misali na da ku, kamar mutumin da ya hura wuta da dare cikin duhu, wannan ƙwari, wannan fari, wannan bilbili ya faɗo, yana ƙoƙarin tarewa ga su faɗa. Akwai aiki ko babu? Ya ce wanga ya kuce ya ko sai na ci ƙugu nan in ja ya shiga ya faɗa da wata ya kuce min sai ya faɗa. To lokaci ne in ka yi faɗa da nan, nan ya kuce. Kana faɗa da wagga bid'a sai ka ji an hito da wata. Kana can kana faɗa akan wata bid'a sai ka ji an hito da wata.
Aiki ko ya same ka ko bai same ka ba? Kamar wanda ya hasa wuta cikin duhu yana ƙoƙarin ya kare kwarin da ke faɗa cikin ta, yana da aiki ko bai da? To malamin addini wannan lokaci in dai zai tsaya akan gaskiya haka yake. Kun san da Allah ya aje mu zuwa ga wanga lokaci, kuma sai Allah ya zaɓan min wasu, wasu Allah ya zaɓan min waɗanda su sun kai daidai da tayata, kuma Allah ya bani su. Kai ka san bani Malam Murtala baiwa Allah ne. Kai ka san kyautar Allah da ajiyar da Allah ya yi min zuwa ga wanga lokaci, kuma Allah ya bani wanda zai zo ya yi aikin. Da waɗanga matasan da suke tasowa yanzu, ga sunan kuna ji, su Malam Nafi'u, su Malam Gangara, suna nan dai, ga sunan dai masu tsaga gaskiya yadda take. Mu yi addu'a ɗaya abin da muka yi musu, mu yi musu addu'a kawai, Allah ya ƙara kai muna dugadugansu. Ba shakka a wannan lokaci abin ne Allah ya aje ga wanga lokaci kuma ya hito da shi. Muna roƙon Allah, Allah ya sa zan alkhairi gare mu, kuma Allah ya sa zan alkhairi ga duk mutane wannan lokaci. Wallahi yan bid'a wanga lokaci in ba da waɗanga ba, wallahi da sun ci mutuncin addini. Yan bid'a, malaman fada, miyagun yan siyasa, miyagun sarakuna, yan al'ada, sarakunan gargajiya. Ku ji masarautar gargajiya fa, kullun cikin mitin aka ya za a yi da su Lukuwa. Ai Lukuwa su ɗaya abbala'in mu yanzu. Allah ya dawo ma bala'i. In dai Lukuwa abbala'in ka, Allah ya dawo ma bala'in. Kuma ba yadda za ka yi da Lukuwa. In ko kana da abin da za ka yi, ba mu baka hankuri ba. Ba ce bismillah. Mun san inda kana da abin da kaka yi da yanzu ka yi. Ka ce ga ai azumi a yi, tunda ba kai Allah mu ba, kai ka halicce mu ba, ba kai an ka aiko mana ba. Ka ce ga ai azumi, mu ce sai mun yi. Ka ce ga ai sallah an gauta, mu ce sai mun yi. Don ba a ce mu yi maka da'a ba, la da'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba wani taliki da aka yi mada'a wajen saba mahaliki. Kowa ba awa da'a ga saba ma Allah. Ba rena ka mun kai ba, abin da kake a kai shi mun kare na naka kautar da mu bisa ga sunnan Annabi, shi mun kare na. Don haka da za ka dawo akan sunnan Annabi, da girman ƙananan gare mu, wallahi da mu kan mu babu bari kowa ya taba ka. Amma in kana gardama ga dawo ga sunnan Annabi ka gani in akwai wani wanda zai taba kai kwashe lafiya. Babu shi. In kana iyawa, dawo ga sunna Annabi, dawo akan ta. Amma kullun cikin faɗa, duk inda ya ga cewa nan muke tare, to nan yake faɗa da shi. Ko wannan gwamnati me yasa ya yi ta kaza da kaza da kaza, ya ce bata kai ba, ga ta kai labari. Ai ba don wani abu ba ne, don muna faɗan namuna. Shi yasa tare gehe guda cikin wani fati. A kun san bakaki kai kaɗai gaya. Wata rana ya yi wata magana, ya ce Allah shugabannin fati na wani fati PDP, ya ce ko ya ce na ɓoye, Allah ka isan mana ga shugaban fati na ɓoye. Amma mu mun san magana, ai mun san shugaban fati na ɓoye, mun san shi. A Allah ba ku gane ba da ya ce Allah ya isan mana ga shugaban fati na ɓoye, mu mun san shi. Shugaban fati na ɓoye mun san shi. Kuma ai Allah ya isa ɗin. Tunda yau mi ya ka iya cewa ai ha sai dai nemi alfarma. Kuma ko waɗanda ya kaso ya ɗaure magindi, insha Allah faɗuwa za su yi. Ɗaurin gindin da ya kai masu faɗuwa ne, insha Allah da ƙarfin Allah za su faɗi. Muna roƙo Allah duk su ne muna shi. Duk wani wanda zai yi faɗa da mu akan karantarwar ga ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah muna roƙonka, Allah ka kada shi da ciki, ka ja shi bisa ga fuska ta giriri, ka yi mai wulaƙanci, ka bar irin da Abu Jahali. Yawa musulmi, ku saurara ga Imamu Ahli Sunna wal Jama'a wanda ake ce ma Ahmad ibn Hanbal, shi aka malikabi da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Yake cewa na yi mamaki ga mutanen da sun kasan isnadi da ingancin isnadi, Amma su zo suna bin ra'ayin Sufyanu Sauri. Na yi mamaki gare su. Ko ba ku yi mamaki ba? Wanda ya san isnadi da ingancin isnadi, ya san wanda hadisi ka inganta, ya kawo ya dawo yana biyan Imamu Maliki, maganganun Imamu Maliki ko Abu Hanifa ko makamancinsu. Ga Allah ko yana cewa falyahzaril ladzina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Su yi hatara masu saba ma umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu saba ma al'amari annabi, su yi hatara daga fitina ta same su ko azaba mai raɗaɗi ya same su. Daga Adi bin Hatim, Allah da shi, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan aya: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Da ya ji annabi na karanta ta, ya ce fa qultu lahu inna lasna na'buduhum. Sai ni ce ma annabi, ai ba mu bauta musu, mu mallaman nan na Yahudu da Nasara ba su muke bauta ma ba. Sai annabi ce, ashe ba su kasance suna haramta maku ba abin da Allah ya halitta kuma ku haramta shi? Ba su kasance suna halitta muku abin da Allah ya haramta ku halitta shi ba? Yace sai ni ce, eh, haka ne ya manzo Allah. Annabi ya ce, ai fatilka ibadatuhum, ai bautar su kenan. Ai shi ya bautar mallamai. Mallami ya kirkiro maka hukunci ka bi, kuma ya saba hukuncin Allah da na annabi, ka zan bawan shi, ka hita daga bawan Allah, ka zan bawan mallami. To yau idan aka ce an ga watan azumi, da yake yau muna 1 ga watan Sha'aban, haka yake ko? Watan Sha'aban yau kusan abin da ya rage tsakanin mu da Ramadan ko 29 ko 28 tsakanin mu da Ramadan ko? To ku yi shirin da cewa kun yadda ku saba ma kowa banda manzon Allah. Kun yadda da haka? Kun yadda ku saba ma kowa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ah? Haka muke. Allah ya tabbatar da mu haka. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasuli. Ku waɗanda kuka imani, aka ce ku dawama bisa ga imani. To ya haka muke. To mu dawama, mu ƙara riƙewa. Yau idan aka ce an ga wata, wani ya ce a bar azumi sai jibi, ba a yi gobe. In muka yi mai ɗa'a, wa mun kawa ɗa'a? Wa muka saba ma? Mun saba ma Allah da annabi. Allah dai ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah zo muku da shi ku riƙa, wanda ya hane ku ku bari. Sai wani ya zo, annabi ya ce ku yi azumi saboda ganin wata, ku sha ruwa saboda ganin wata. Shi ko wani ya ce ai ba a haihe shi ba, ina ruwanmu da haihuwar shi? Annabi ya magana haihuwar? Ko wani sabon annabi ne daban ya zo da magana haihuwa? In kana da wani sabon annabi da ya zo mana magana haihuwa wata, ka faɗa mana shi. Mu dai annabin mu da aka aiko muna, wanda Allah ya ce tahowar shi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kabba yi magana inda aka haihuwa wata ba. Mun san ilimi na, ko bokanci ai ilimi na. To an ce abishi, ai ba kowane ilimi aka biya ba. Babu ilimi, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfani. Gakka ce ilimi na, babu abin da a ilimi in ba Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sabon Allah annabi sun ce ba su a ilimi. Wanga shirme da ya mana ai ilimi ne, ba a musun shi. To mun yadda ilimi na, amma ko bokanci ilimi na. Amma za mu bi bokancin? Ba mu bin bokanci, ba mu bin wanga ilimin, mai shi ya tayi da abin shi. Mu mun yarda da abin da a ilimi Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sabon annabi sun ce, mun yarda da shi ya ilimi. Wanga naka mu a wurinmu ba ilimi ba ne. Maganar haihuwar wata a wurinmu ba ilimi ba ne. A wurinmu ba ilimi ba ne, tunda Allah bai yi magana ba, annabi bai yi magana ba, sahabban annabi ba su yi ba. In ko kana da inda Allah ya magana, don Allah ka gayyace mu. Ka gayyace mu. In kana da inda annabi ya magana, ka gayyace mu. Wallahi muna shirye mu kare sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna shirye mu kare wanga addini.
Ba mu da wani addini ban da shi. In ka raba mu da shi, ba hasara karama kai mu na ba. Duk abin da an ka raba ka da shi in ba addini ba, to ba ai ma hasara babba ba, ɗan ƙaramar hasara na. Amma a raba ka da sunnar Annabi, wadda Annabi ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz." Annabi ya ce ku cije da zaga, hauru hauru masu ƙarfi guda huɗu, in an ciji abu da shi bai hita. Annabi ce ku riƙe sunnata da su da sunna khalifohina. To sai mu sake ta, mu yi mata riƙon sa kai na kashi, wani ya zo da ƙatanyar alkyabba shi ta banza ya raba mu da ita, ya raba mu da sunna Annabi da rana tsaka. Wallahi ba a yi ka ba, kuma baka isa ba. Muna roƙon Allah ya ji kanka ya shiryar da kai, amma wallahi baka isa ka raba mu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana magana Sokoto, kuma Sokoto buge cikin Sokoton na muka magana, kamin a yi ma wasu barazana na waje. Mu a cikin Sokoton, ban mu ce ba haihin Sokoto muke ba, Sokoto an kaye mu ba. A'a, baƙi muke, kamar yadda Shehu Usmanu yake baƙo Sokoto, haka muke baƙi. Mu baƙin Sokoto ne kamar Shehu Usmanu, kuma ƙauyen mu guda da shi. Da ni da Shehu Usmanu ƙauyen mu ɗaya, don haka baƙi muke. Amma kuma ba a barin addini ya lalace. Ɗan gari ya lalata addini, baƙo na gani, baƙo bai bari. To me wani zaman ka ɗan gari kana so ka lalata addini? Sai baƙo ya gyara. To Ƙur'anin shi ma baƙo ne, hadisan na manzon Allah duk baƙi ne, baƙi ne. To insha Allah, bayan Allah, muna nan jabau, muna nan jikikikin. Sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, muna nan gare shi ko mun saki, muna nan akai. Sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, muna nan akai. Alhamdulillah, mu riƙe har zuwa ƙarshen rayukanmu, ba mai raba mu da abin da Allah ya ce da Annabi, insha Allah. Allah shirya da mu, ya tabbatar da dugadugan mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن من أطاع العلماء والأمراء في تحريم ما أحل الله أو تحليل ما حرم الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. هذا ما قاله محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. قال الله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء، أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتقولون قال أبو بكر وعمر. وهذا القول من ابن عباس رضي الله عنهما جواب لمن قال له إن أبا بكر وعمر رضي الله عنهما لا يريان التمتع بالعمرة إلى الحج، ويريان أن إفراد الحج أفضل، أو ما هو في معنى هذا. وكان ابن عباس يرى أن التمتع بالعمرة إلى الحج واجب. وقال الإمام مالك رحمه الله تعالى: ما منا إلا راد ومردود عليه إلا صاحب هذا القبر، يعني النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، اسمعوا إلى إمام أهل السنة والجماعة أحمد بن حنبل رحمه الله: عجبت لقوم عرفوا الإسناد وصحته ويذهبون إلى رأي سفيان، والله تعالى يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ هذه الآية: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. فقلت له: إنا لسنا نعبدهم يا رسول الله. قال: أليس يحرمون ما أحل الله فتحرمونه، ويحللون ما حرم الله فتحللونه؟ أليسوا يحرمون ما أحل الله فتحرمونه، ويحللون ما حرم الله فتحللونه؟ فقلت: بلى. قال: فتلك عبادتهم. رواه أحمد والترمذي وحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.